بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ورضي الله تعالى عن أصحاب سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu a rayuwa da numfashi, ya dawo da mu domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na Alqadi Iyad bin Musa, a daidai wannan rana mai albarka a cikin wannan bigire namu mai albarka cikin ƙasar Nijar, Niamey Saye, wato wannan farfajiya ta jami'ar musulunci da ke wannan ƙasar mai albarka, Jami'atul Islamiyya bin Niger. Yau muna Talata, 9 ga watan Ramadana, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1444, wanda ya yi daidai da 19 ga watan March 2024 meladiya Annabi Isa 1443 can 1445. Bismillah.
الفصل الثالث عشر.
Fasali na 13.
الجود والكرم.
Aljudu, baiwa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wal karamu, da kuma wato karamcin shugaba sallallahu alaihi wasallam cikin wato kyautar.
وأما الجود والكرم والسخاء والسماحة فمعانيها متقاربة.
Wa ammal judu, amma kaga baiwa, wal karamu, da wato karamci, wasakha'u, da kyauta, wasamahatu, da kyauta, wa ma'aniya mutaqaribatun, ma'anoninsu suna wato kusantar juna, ma'anoninsu suna kamanceceniya, sun yi kusa da juna.
وقد فرق بعضهم بينها بفروق.
Haƙiƙa sashin wasu malamai sun rarrabe tsakanin wa'innan aljudu wal karamu wasaka wasamaha, to sun rarrabe da wani rarrabewa.
فجعلوا الكرم الإنفاق.
Sai suka sanya shi alkarama shine al'infaƙa, ciyarwa, biɗibin nafsi, da daɗin rai.
فيما يعظم خطره.
Cikin abin da wato girman ƙadarinsa ya girmama, wa naf'uhu, da amfaninsa. Nan haɗaruhu a ƙadari mai girma, wanda yake mai tsada, kamar mai girma haka. To shi alkaramu shi ne wato al'infaƙa biɗibin nafsi fi ma ya azumu haɗaruhu wa naf'uhu. Shi alkaramu shi ne mutum ya ciyar da rai a cikin abin da ya kasance yana da girma, girman ƙadarinsa ya ɗaukaka, kuma amfaninsa ma ya girmama. Ma'ana abin da ya kasance a kanka, a zuciyarka, a irin wannan abin da zaka baya ko zaka ciyar, kai kanka babu wani abu da ya kai wannan girma a wajenka. Wannan shi ake nufi. Eh, to ka inga ciyar da wannan abin da daɗin rai, yau ka ciyar da daɗin rai, gobe ka ciyar da daɗin rai, jibi ka bayar da daɗin rai, kuma kullum ba tare da ka ƙosa ba. To shi ake cewa karamu. Wannan kuma babu wanda ya karɓi wannan, ya cancanci wannan, wannan sifar ta tabbata a kansa, ta zauna a kansa, in ba Annabi Muhammadu ba. Eh, shine yanzu ya baka, In an jima ka dawo ya ƙara maka, gobe ya baka, jibi ya baka. Kuma kullum in yana baka yana murmushi, yana baka ya fi ka jin daɗi, yana baka ya maka godiya. Sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ba a taɓa zuwan mai ba ya ce babu, sallallahu alaihi wasallam. To bayarwa da daɗin rai cikin abin da alƙadarinsa da girmansa ya ɗaukaka, to babu irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine alkaram.
وسموه أيضا حرية.
Kuma sun kira shi huriyatun, wato ‘yantantaka, a wani nuska kuma jur'atu, ƙarfin rai. An gane ko?
نعم.
Eh.
وهو ضد النذالة.
Shine wato kishiyar ƙasƙanci.
والسماحة.
Ita kuma kyauta.
التجافي.
Shine nisanta.
عما يستحقه المرء عند غيره بطيب النفس.
Cikin abin da mutum yake cancanta da shi inda gairihi a wajensa biɗibin nafsi da daɗin rai. Shi ake cewa attajafi. Ma'ana abin da mutum yake nisanta cikin abin da mutum ya cancanta a kansa inda gairihi biɗibin nafsi da daɗin rai. Eh, ya cancanta ka yi hukunci a cikin abu, saboda ka cancanta sai ka yi haƙuri ka bar shi.
وهو ضد الشكاسة.
Wa huwa diddu shakasati, shine wato kishiyar kaushin hali. Eh, ma'ana ka zama mai taushin rai, ka zama mai taushin hali, ka zama a kowane lokaci duk abin da ka samu baya rufe maka ido, kuma duk abin da zai faru da kai baka ganin komai. An gane ko? Kar ka zama mai kaushin hali. In ka samu yanzu kana tunanin yanzu na samu, to in na kashe ko kuma na bayar, to ni ya zan yi? An gane ko? Eh, attajafi amma yastahiquhul mar, ka nisanta abin akan abin da ka cancanta da shi, naka ne, ya cancanta a ce babu mai shi sai kai, ya cancanta a ce ya tabbata mallakar ka ne, amma ka nisanta da ka barin wannan abun. Ma'ana nisanta ka bayar ba tare da juyawa kawai gaba. Ko an fahimta? Ka bayar ba tare da juyawa kawai gaba, shine wannan. Wannan kuma kasan sai manzon Allah shine zai maka kyautar yanzu, ya nemi maka, sai in kana kafin ka juya ya manta ma da ya baka, ya shiga cikin wasu lamuran na cikin tafiyar da lamarin al'umma. In ba ka dawo ba, kana dawo kuma zai ƙara maka, ya manta da jiya ya baka, ballantana ya maka kaza. Kuma kamar yadda na faɗi, shine kaɗai fa sallallahu alaihi wasallam wanda zaka je mai yau ya baka, gobe ka je mai ya baka, kuma duk lokacin da ka zo yana farin ciki zai baka. Amma saɓanin ni da kai da alhazawanmu na yau da wasu ba'arin shehunan namu ma na yau, in aka san in ka zo fa kai baka ake, wallahi kana zuwa za a ce madan za ta ce wane wane ne ya zo ya ce ku ce ban tashi ba ko ban sako ba, yana sama. Eh, to dan Allah dan Annabi ka duba wannan lamarin, ba dan komai ba ne, saboda me? Wanda ya zo din ba ni ce, kai kuma ungwara kai mai haka rai take. To amma banda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, shine in ya zo zai baka yana farin ciki, ya baka yana mai sakin fuska, ya baka yana mai baka haƙuri, haka yake. Za mu ji a gaba, mu je.
والسخاء.
Ita kuma wato kyauta.
سهولة الإنفاق.
Shine wato ciyarwa cikin sauƙi, sauƙaƙaƙƙiyar ciyarwa ko ciyar da halitta cikin sauƙi. Ka gane ko? Ko sauƙaƙawa cikin ciyarwa. To duka wannan ma annabi ne. Ka gani ko? Ai can sahabbai suna zuwa gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ci abinci. In sun ci kuma sai su zauna. Sai daga ƙarshe Allah ya ce wannan yana cutar da manzon Allah. Da haka kuna gama cin abinci ku fita. Fa inna Allah la yastahi minkum. Allah baya jin kunya gare ku. Shi manzo Allah yana jin kunya ku ya ce kun ci abinci da a gidansa ku tashi ku fita. To amma ku sani wannan abin da kuke zaman bayan kun gama ci abinci yana cutar da annabi. Da haka in dai kun gama ci to ku tashi ku fita kawai. Allah baya jin kunya ku. Ka san shi annabi Allah ne yake meme Yake ɗaukan mai fansa. Allah ne yake kare shi, Allah ne yake ba shi kariya. Yanzu za ka yi mai ba zai magana ba. To in dai wannan zai damu annabi, to Allah shi manzo Allah ba zai magana ba sallallahu alaihi wasallam, amma Allah yanzu zai yi magana. Sai annabi Muhammadu dan gatan Allah cikakke kasaitacce. Mu je.
وتجنب اكتساب ما لا يحمد وهو الجود.
Wa tajannubu iktisabi ma la yuhmadu, da nisanta na wani tsoron abin da ba za a gode ba. Duk abin da za ka yi a sakha'u kenan, to za ka yi ƙoƙarin abin da abin yabo ne. Za ka nisanta cikin abin da ba za a ce ba mu gode ba. A ga kyauta dama wa za ka yi kyauta in ban da shaiɗan ya ce bai gode ba. To wannan shine wa huwa al-juhd, shine baiwa. Baiwa. Famin Shehu ya ce famin juduka duniya wa ukhra wa ilmuhu amadda qilamal lauhi ba'da allazi wa ah. Wa min judika ya rasulullahi, da ka baiwarka ne aka samar da duniya wa ukhra da lahira. Sallallahu alaihi wasallam, duniya da lahira duk daga annabi ne. Mu je.
وهو ضد التقتير.
Shine wato kishiya at-taqtir, karanta da ruwa.
وكان صلى الله عليه وسلم لا يوازى في هذه الأخلاق الكريمة.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance babu wani wanda yake wato rigingento da shi a cikin waɗannan ɗabi'u masu girma.
ولا يبارى.
Kuma babu wani wanda yake kishi da shi, yake da za a haɗa shi a gogayya da shi a ciki.
بهذا وصفه كل من عرفه.
Da wannan ne dukkanin wanda ya san shugaba sallallahu alaihi wasallam ya sufanta shi. Kyauta da karamci da baiwa da duk a cikin annabi Muhammadu suka tare. Duk wanda ya san manzo Allah ya san manzo Allah da wannan.
حدثنا القاضي الشهيد أبو علي الصدفي.
حدثنا القاضي الشهيد أبو علي الصدفي. القاضي wato wanda ya shahada shine Abu Ali as-Sadafi rahimahullahu ya mana hadisi.
حدثنا القاضي أبو الوليد الباجي.
Ka alqadi Abul Walid al-Baji, malamin fiqh nan da hadisi, malamin furu'a wanda ya rubuta tuka a cikin mazhabar Imam Malik da shuruhi na hadisi, ya mana hadisi.
حدثنا أبو الذر الحري.
Harawiyu, Abu Zarr al-Harawi ya mana hadisi.
حدثنا أبو الهيثم
Kushmaihaniyu, Abul Haisam al-Kushmaihani ya mana hadisi.
وأبو محمد السرخسي.
Sarkasiyu. Abu Muhammad Sarkasi ya mana hadisi.
وأبو
Abu Ishaq al-Balki, Abu Ishaq al-Balki ya mana hadisi. Qalu, suka ce Abu Abdullahi al-Firabri, Abu Abdullahi al-Firabri ya mana hadisi.
حدثنا
Shi Abu Abdullahi al-Firabri shine Muhammad bin Yusufa, almajirin wato Imam al-Bukhari ne. Yana daga cikin manya-manyan almajiran Imam al-Bukhari.
حدثنا البخاري.
Imam al-Bukhari ya mana hadisi.
حدثنا محمد بن كثير.
Shine Wane ne Bukhari din? Waye Bukhari din? A'a. Waye Bukhari din? Yawwa, shi din. Muhammad bin Isma'ila. Yawwa, bin al-Mughirata al-Bukhari, to shi dai ya mana hadisi.
حدثنا سفيان.
حدثنا محمد بن كثير، محمد بن كثير ya mana hadisi. حدثنا سفيان، سفيان ya mana hadisi.
عن ابن المنكدر.
Da Kabir ibn al-Munkadari, tabi'i ne.
جابر بن عبد الله
Ibn al-Munkadari shine mutumin da in aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gabansa, kana zaune ka ce ya Rasulullah, mutum ne mai sakin fuska, mai murmushi, mai fara'a, amma kana faɗin annabi Muhammadu za ka ga fuskarsa ta canja, idanuwansa sun kaɗa, fuskarsa ta yi ja, ya ɗimauta, ya gigita cikin annabi Muhammadu da kiran sunan manzon Allah.
قال لا.
Ya ce a'a, babu. Babu wani wanda ya zo ya tambayi manzon Allah ya ce ya Rasulullahi aban, ko ya Rasulullahi ai mun, ko.
Ya zo wajen manzon Allah da wannan buƙatar, ko da bai ambata ba, face manzon Allah ya mai sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari ya fitar da shi hadisi na 6034, inda Muslim ya fitar da shi a cikin hadisi na 2311. Manzo Allah haka yake sallallahu alaihi wasallam. Muje.
وعن أنس.
An karɓo daga Sayyidina Anas bin Malikin, Allah ya ƙara masa yadda, ɗan cikin gida.
وسهل بن سعد مثله.
Da Sahalu ɗan Sa'adu sun an rawaici kwatankwacin wannan hadisin. Shi kuma wannan hadisin shi ne wanda wato Imamu Bukhari, Imamu Muslim ya fitar da shi da lafazin masu ila Rasulullahi sallam alal islami shay'an illa a adahu. Ba a taɓa tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a musulunci da wani abu ba face sai manzon Allah ya bada wannan abun. Shine ya ce to Anasu da Sahalu sai rawaici kwatankwacin wannan hadisin. To da wannan lafazin ne. Muje.
وقال ابن عباس.
Sayyidina Abdullahi dan Abbasu, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce
كان النبي صلى الله عليه وسلم أجود الناس بالخير.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya fi wato dukkanin mutanen duniya da lahira yin alkhairi da iya alkhairi da gabatar da alheri.
وأجود ما كان في شهر رمضان.
Kai bari dai, baiwan manzan Allah da kyautan manzan Allah da jin kan manzan Allah da bayawan manzan Allah ya fi abin da yake kasancewa a cikin watan Ramadana na baiwa da alheri da ‘yan tabayi da kyauta da bayar da aljanna da Allah yake na bayi da ‘yan tabayi da yake da rahamar da Allah yake saukarwa akan bayi. To baiwan manzan Allah da kyautan manzan Allah ta fi abin da yake kasancewa a cikin watan Ramadana.
وكان إذا لقيه جبريل عليه السلام أجود بالخير من الريح المرسلة.
Shugaba ya kasance iza laqiyahu Jibril, idan mala'ika Jibril ya haɗu da shi ya zo, suna maimaita Ƙur'ani, suna karatun Ƙur'ani, suna taƙarar Ƙur'ani, suna muraja'a Ƙur'ani, suna musaffa Ƙur'ani. To a wannan lokacin da in Jibril ya zo ya tarar da shugaba sallallahu alaihi wasallam, to manzon Allah ajwada ya fi kyauta mina rihil mursalati, na daga iska wato sakakkiya. Yanzu in aka fara iska, da akwai wani abu da yake tara wannan iskar? In hadari ya haɗu, iskar nan ta sako, me yake tara wannan iskar? To haka kyautan manzon Allah take. To kyautan manzon Allah ta fi wannan sakakke iska da ake sakowa. In dai ta zo, ba wani abu da zai tara wannan kyautar, kowa sai ya samu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba ga har kafirai sun samu ba, har kafirai sun samu. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullahi, mu sanya ka ba sai dan rahama ga dukkanin alam baki ɗaya. To ko babu wani halitta da baya cin albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muje.
وعن أنس.
An karɓa hadisi daga Sayyidina Anas bin Malikin, Allah ya ƙara masa yadda,
أن رجلا سأله.
cewa wani mutum ya tambaye shi.
فأعطاه غنما بين جبلين.
To nan kuma wani mutum ne ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne wanda wato Imam Muslim ya fitar da shi, kuma yake cewa daga Anas bin Malikin, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wani mutum ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa a dawo ganaman baina jabalaini, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi dabbobi na ni'ima a tsakanin duwatsu guda biyu. Ka gane ko? Tsakanin duwatsu guda biyu. Suka ce ganaman baina jabalaini ai kasiratun ka anna tamla'u ma baina jabalaini, sabida yawansu kai ka ce za su cika tsakanin duwatsun nan guda biyu da ke cikin garin Makka, al-Akhshabaini ɗin nan haka. To dai yanzu ko iya cikin sakan ɗin nan aka ce maka an cika su da dabbobi, a ce ka zo ka tafi da su, ya abin yake? To ballantana tsakanin Dala da Goron Dutse, a ce duk dabbobi ne, a ce ta kaɗa ka tafi kai kaɗai mun baka. Sai Annabi Muhammadu. Mu je.
فرجع إلى بلده.
Sai ya koma zuwa garinsa.
وقال: أسلموا.
Sai yake faɗi: Ku musulunta, ku sallama.
إن محمدا صلى الله عليه وسلم يؤتي عطاء من لا يخشى فاقة.
Cewa shugaba annabi abin yabo, abin yaban Allah, abin yaban bayin Allah, yu'di a da'an, yana bayar da kyauta, man la yakhsha faqatan, kai yana kyauta baya tsoron talauci, bai san talauci ba. Haka yake kyauta, shi kaɗai ne zai kyauta ya maka kyautar yanke talauci, sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda zai maka kyauta, wallahi akwai talauci a ciki. Ƙarshe ba akwai talauci. Eh, amma banda annabi Muhammadu. Ku zo ku musulunta, annabi yana kyauta, kyautar da baya tsoron talauci. Suka ce wannan rajulan da aka ce shine Safwan bin Umayyata. Eh, Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Mu je.
وآتى غير واحد 100 من الإبل.
Kuma ya ba ɗayan wani ba ɗaya ba, wato mi'atan minal ibli, dabbobi guda 100, wato raƙuma guda 100. An gane ku? Wato wannan kyautar, ka gani, ba wai a wannan lokacin ya fara ba, kuma ba da ita aka fara ba. A'a, dama haka ɗabi'ar shugaba take, ya baka, ya ƙara maka, ya maka kyautar da tafi ƙarfin hankali. Yanzu wa a'ada gaira wahidin mi'atan min al-ibl, ya ba ɗayan wani ɗaya ba ɗaya ba, mi'atan min al-ibl, raƙuma guda 100. Wannan fa raƙuma guda 100 ɗin ba fa mutum ɗaya ne ya zo aka bashi ba, ba su san adadin waɗanda aka ba ba. Dan haka suka ce an ba mutum, ba mutum ɗaya aka ba waɗannan raƙuman 100 ba. To yanzu kuma kwatankwacin yadda za mu fahimci raƙuman nan guda 100, ko kuma kwatankwacin ƙimar raƙuma a wancan lokacin guda 100, shine nake buga misali kowane lokaci. Ƙimar raƙuma 100 a wancan lokacin, yau kamar yanzu ka ce wace mota ce ka sani wadda ta fi kowace mota tsada? Eh. Hmm? Ferrari, Lamborghini, ban sani ba ko yanzu an yi wasu ma da akwai ko sa asthmatics. A hawa, wa'annan tsofaffi ne alaji. To misali, ka gane ko takaddiran irin su Land Cruisers ɗin nan, yau kawai a zo a ce an baka guda 100. Wace gwamnati, dan Allah dan annabi, mutum ɗaya za ta iya ba mutum Land Cruisers guda 100? Wace gwamnati ce a yanzu? Ko ita, ko ita. To kwatankwacin wa'annan dabbobin, kwatankwacin wato wannan yadda zaka fahimta. To ka san kyautar ba kuma yanzu aka baka Land Cruisers guda 100, ai an maka yanke talauci, maka yanke talauci. To abin ya wuce nan. Shugaba kenan, kyautarsa ba ƙarama ba ce. Shi sa annabi, kai mana kyautarka, eh, kai mana kyautarka ya Rasulullahi, ka jiƙa mu da arzikin baiwarka. Mu je.
وآتى صفوان 100 ثم 100 ثم 100.
Kuma ya ba Safwana wato raƙuma 100, summa mi'atan, ya ƙara mai 100, summa mi'atan, ya ƙara mai 100.
وهذه كانت حاله صلى الله عليه وسلم قبل أن يبعث.
To wannan shine halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qabala an yub'atha, tun kafin a aiko shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine halinsa sallallahu alaihi wasallam. Kaga kan mutum ma ya ce wai sai bayan an ya zama annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da annabi ne tun Adam yana tsakanin yumɓu da ruwa, annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ne mai sani da annabtarsa, ka gane ko? To amma nan ya kasance haka yake kyautarsa, kyautar da take wuce hankali, kyauta da wato hankali baya iya riskarta. To tun kafin a tura shi, a turo shi da annabta.
وقد قال له ورقة بن
Naufalin, Warqatu bin Naufalin ya taɓa faɗi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
إنك تحمل الكل.
Cewa ya Rasulullahi, ka kasance zaka inga ɗaukan alkulla duka. Alkulla suka ce asiƙal, nauyin halitta.
وتكسب المعدوم.
Kuma zaka inga tsoruri, zaka inga bayarwa ga wanda ba shi da shi. Duk wanda ya kasance babu, ba shi da shi, kai ne mafakarsa.
Eh, kai ne mafakarsa. Yawwa, wannan ma hadisin Bukhari da Muslim sun fitar da shi.
ورد على هوازن سباياها.
Sabayaha, kuma ya mayarwa da ƙabila Hawazin, wato asabayaha, ribatattun yaƙinta. Wannan Hawazin ɗin su kuma ƙabila ce ta wato wadda Halimatu Sa'adiya an ce ta fito daga ciki.
وكانوا 6000.
Sun kasance su mutum 6,000 ne.
وأعطى العباس من الذهب ما لم يطق حمله.
Kuma ya ba Sayyidina Abbasu daga wato daga zinare malam yuɗik hamlahu, wanda abin da ba zai iya ɗauka ba.
وحمل إليه 90,000 درهم.
Kuma ya iya ɗaukan wato dirhami 9,000.
فوضعت على حصير.
Ya ɗora akan tabarma.
ثم قام إليها يقسمها.
Sannan ya tashi da ita shi wancan Sayyidina Abbasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da raba ta kuma.
فما رد سائلا حتى فرغ منها.
Wani mai tambaya bai zo ya tambayi manzon Allah face manzon Allah ya biya mai bukatarsa ya bashi.
وجاءه رجل.
Wani mutum ya zo wa shugaba sallallahu alaihi wasallam.
فسأله.
Sai ya tambayi manzon Allah.
فقال: ما عندي شيء.
Sai ya ce: Ni wajena babu komai ya Rasulallah.
ولكن ابتع علي.
Je kai ciniki da izini na. Eh, ka je kai ciniki abin da kake so na baka, ka je kasuwa ka duba, in ka duba kai ciniki, bashin nawa ne, ni zan biya.
فإذا جاءنا شيء قضيناه.
Idan abin da zan biya ya zo ko kuɗin da zan biya ya zo, kadaina zan biya wannan bashin. In banda annabi waye wannan? Ba shi da shi amma ya ce je ka ci mun bashi da sunana, ni zan bayar da wannan abun. Sallallahu alaihi wasallam.
فقال له عمر.
Sayyidina Umar a lokacin ya ce,
فقال له عمر:
Sayyidina Umar ya ce:
ما كلفك الله ما لا تقدر عليه.
Allah bai kallafa maka abin da baka da iko a kansa ba.
فكره النبي صلى الله عليه وسلم ذلك.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam aka fahimci wannan yaki wannan magana da Sayyidina Umar ya faɗa a fuskarsa.
فقال رجل من الأنصار:
Wani mutum daga cikin mutanen Madina ya ce: Ya ma'aikin Allah.
يا رسول الله. أنفق.
Ka ciyar.
ولا تخشى من ذي العرش إقلالا.
Kada ka ji wato kada ka ji tsoro na wato rashi daga wajen ma'abucin al'arshi ko karantawa.
فتبسم النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya murmushi.
وعرف
Bishiru.
البشر
Muna sanin sakin fuska da murmushi a cikin fuskar manzon Allah yayin da irin haka ta faru.
وقال: بهذا أمرت.
Ya ce: Da wannan aka yi mun umarni.
ذكره الترمذي.
Imam Tirmidhi ya ambata a cikin sunan ɗin shi.
وذكر عن معوذ بن
Afara'a, an ambata daga Mu'awiz bin Afara'a.
قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم بكناء
Ya ce: Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya an zo mai biqina'in da wani fefe Na dabino.
من رطب. يريد طبقا.
Ana nufin fefe dai.
وأجري زغب.
Da kuma kulubutu, yankakken kulubutu a ciki.
يريد إثاء.
Ana nufin ƙisa'an shine kulubutu ko ƴar kabewa ko kabewa ko irin su cucumber ɗin nan.
فأعطاني ملء كفه حليا.
Ya bani cikin tafin hannunsa hulyan, wato kayan ado, shine kamar zina kamar tagulla ɗin kenan, wa zahaban da zinari. Je.
وقال أنس:
Sayyidina Anas bin Malikin, Allah ya kaga masa yadda, ya ce:
كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يدخر شيئا لغد.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya ajiye komai don gobe.
والخبر بجوده صلى الله عليه وسلم وكرمه.
Labari a cikin wato baiwan manzon Allah da karamcinsa suna da yawa.
وعن أبي هريرة.
An karɓo daga Sayyidina Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda.
أتى رجل النبي صلى الله عليه وسلم يسأله.
Wani mutum ya zo yana tambayar shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
فاستلف له رسول الله صلى الله عليه وسلم نصف وسق.
Fastaslafa lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nisfu wasqi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci bashin nisfin wasaki.
فجاء الرجل يتقاضاه.
Sai wannan mutum ya zo ya taƙadau yana neman wannan bashin.
فأعطاه وسقا.
Sai manzon Allah ya bashi wusuki guda ɗaya, bayan manzon Allah ya ranci rabin wusuki a wajensa, amma ya bashi wusuki guda ɗaya.
وقال: نصفه قضاء.
Ya ce, Shi rabi biyan bashinka ne.
ونصفه نائل.
Rabi kuma kyauta ce na baka. Sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka yi dai Allah ya amsa, wanda muka yi kuskuren mu abutansa ne, Allah ka mana afuwa, ka yafe mana. Maulan mu mai zawiya, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya ja mana da kwanansa, Allah ya masa luɗufi mai albarka, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aran mu Allah ya mai luɗufi duniya da lahira. Iyayen mu duka Allah ya taimake su, Allah ya taimake mu a cikin karatuttukan mu. Albarka Annabi, Allah ya ba mu fahimta karatuttukan. Abinda muka yi dai Allah ya san, da muka yi kuskuren mu abutansa ne, Allah ka mana afuwa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka. Allahumma salli ala Fati.
سيدنا محمد.